Annabi alaihi salam ya ce da mu a sawmu junna, shi azumi garkuwa ce. Fa iza kana yawma sawmi ahadikum fala yarfus wala yafsuq wala yashab, fa in sabahu ahadun falyaqul inni sa'imun inni sa'imun. Idan wunin ɗayanku, azumin ɗayanku ya zo, to kare ya batsa, kare ya fasikanci, ka kuma ya gamtsi, ya dinga ɗaga murya yana surutai da ƙarfi. Idan wani ya zage shi ko wani ya nemi ya rigima da shi, ya ce da shi ni azumi nake, ba zan kula ka ba. To haka ake son wunin mai azumi ya kasance. Sannan Annabi alaihi salam ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada da'amahu wa sharaba. Wanda duk bai bar ƙarya ba, bai bar aiki da ƙarya ba, Allah baya buƙatar barin abincinsa da abin shansa. Da mutum ya ci da ya bar abincinsa da ya bar abin shansa, ba ruwan Allah da wannan. Saboda haka mutum ya zama yana azumi yana yanka ƙarya, yana azumi yana yi da mutane, wannan ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka a nan zan ja hankalinmu akan maganar yi da mutane, wanda yanzu ya zama abincinmu, ya zama abin shanmu, ya zama abin shaƙarmu. Shine iskar da muke shaƙa, shi muke ji a kunne, shi muke ɗanɗana, shi muke ci muke sha. Yi da mutane ko ƙaƙa aka zo wani abu sai an tagga wani abu. Akwai wata tafiya da aka yi yaƙi da Annabi alaihi salam da sahabbai ruwanullahi alaihim, sai aka samu daga cikin hulafa sina Abubakar da sina Umar da sina Usman da sina Ali radiyallahu anhu. To sun bi daga cikinsu sun ɗauki wani bawa aiki, shi yake kula musu da kayayyakinsu. Sai ya kwanta yana bacci mai ƙarfi, yana munshari. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ga sai na Ali ce, kaga bawan Allah nan bacci yake kama a ɗakinsa. Suka faɗi haka, Annabi alaihi sai gashi ya zo gurin, sai ce ai bakin ku nake ganin namansa a bakin ku ɗanye, wannan yi da shi ne. Wannan kalmar yana bacci kama a ɗakinsa. Annaba sai da ya kwaba akan wannan. To wanda yake azumi kar a same shi da irin wannan maganganu wanda zai dinga cin naman mutane, hassada ta shigo yana ta soke-soke, wane yake kaza, me wane yake ciki, me wane ya samu. Mutum haka kurin ya zama ba sa ide. Kuma an ce daman sa ido sana'ar da ba ta da alheri kenan, ko sana'ar mutanen kawai, bai kamata musulmi ya shiga haka ba. To wannan yana daga cikin tsarin azumin musulunci, shiga abin da aka ɗora. Sannan abu na huɗu, ana son mai azumi ya cike rayuwar gaba ɗaya bi amalin saliha da ayyuka na gari. Daga ciki akwai sadaka da infaki, ke ta ba da abinci, kana ba da kuɗi, kana ba da tufa, kai ta abin alheri. Annabi alaihi salamu in Ramadana ya zo yana karanta Alƙur'ani da mala'ika Jibrilu alaihi salamu diddare. Idan aka gama to ajwadu min ar-rihil mursala, annabi ya fi iska kyauta, ya dinga bayarwa kenan, ya dinga ba wannan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan. To ana so idan ana azumi a cikin ranakun azumin na Ramadan gaba ɗaya a cike rayuwar da yawan sadaka. Sannan sada zumunci wajen ziyara, wajen gaisawa, wajen yin nasiha, wajen tallafawa. Sannan islahu zatil baini, ana son yawan sasanta jama'a, wanda Annabi alaihi salam ya ce ba na nuna muku abin da ya fi sallah ya fi azumi ba. Sabai suka ce a'a ya Rasulullah ka nuna mana. Sai ce islahu zatil baini, za santa tsakanin mutane. Annabi alaihi in ba shine ya faɗi wannan kalmar ba, ba wanda zai faɗa a yadda. Ya ce ya fi sallah ya fi azumi, sasanta mutane. Ka san wane yana faɗa da wane, ana gaba da juna, ka zo ka sasanta su su dawo daidai. To ana son a cikin Ramadan a yi ka taimaki kanka. Fi kulle yawmin tadlu fihi shamsu ta'dilu bayna thnaini sadaqa. Duk wunin da ka sasanta tsakanin waɗansu, Allah zai baka ladan sadaka, ƙarshe ya zama aljanna ce sukutun da guda. Sannan su da ka sasanta sun ci riba, domin abin da ake yi a duk ranar Litinin a al'ummar nan ta Annabi alaihi salamu da ranar Alhamis na buɗe ƙofofin aljanna da yawa al'umma gafara, Allah yana dakatar da wanda ba sa magana da juna. Haka in Lailatul Qadr ya zo, shi ma Allah yana dakatar da wanda ba sa magana da juna. To in ka sasanta, Allah zai baka ladan sasanta su, kuma Allah ya cece su daga yin asara. Sannan in kiyama ta tashi, ko da ka je da haƙoƙin waɗansu, Allah yakan ce na fi ka karamci, yadda ka dinga sasanta tsakanin jama'a, kai ma yau zan sasanta tsakaninka da wanda suke bin ka haƙƙi. Saboda haka abu ne babba. Sannan akwai karanta Alƙur'ani da ake so a yawaita a cikin wannan wata, a cikin wunin kuma da daren. Sannan tasbihi, zikiri, salatin Annabi alaihi salatu wassalam ana so a yawaita, da kuma addu'a. Saboda addu'ar mai yin azumi karɓaɓɓiya ce, saboda haka ake son a yawaita yin addu'a ta gari. Sannan akwai kuma ƙiyamu da ake yi, ƙiyamar laili, wato tsayawa saboda Ramadan. Annabi alaihi salam yana ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda duk ya tsaya yayi ƙiyamar laili a cikin Ramadan, za a gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Haka kuma man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya raya daren lailatul qadri, shi ma yana mai imani kuma yana mai neman lada a cikin zuciyarsa a wurin Allah, to Allah zai kankare masa zunubansa gabaki ɗaya. To wannan yana daga cikin abin da ake so a tsarin azumin musulunci dai bambanta da sauran azumai.